Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin gata, babi na 14. Sitting room ɗin Dad na baƙi aka saukar da shi, shi da wani friend ɗin shi. Hakan ta je suka gaisa, nan ya isar da saƙon ƙoƙon barar shi zuwa gare ta. Kuma ba laifi ta yi na'am da shi. Nan yake ba ta labarin tun lokacin da ya fara son ta da kuma shakkar tunkarar ta, kamar ba zai yi nasara ba. Da hakan fira ta ɓarke a tsakaninsu. Lokacin da zai wuce ne ya nemi ta yi mai iso ga iyayenta domin ya gaisa da su. Gidan ta shiga ta yi musu bayani sannan ta fito ta yi musu iso. Bayan sun shiga falon ne suka gaisa da mahaifinta, inda ya yaba da hankali da natsuwar yaron, kuma yana ganin 'yar shi ta dace. Ɗakin ta doso sanadiyyar 'yarta da ta matsa sai ta zo sun gaisa da surukin nata. Suna haɗa ido take gabansu ya ba da ras. Cikin azama ya zabura da ƙarfi tamkar wanda ya zauna dama saman allura. Wannan dattijiyar fuskar ba za ta taɓa ɓace mai ba. Koma ka zauna, ina za ka je? Nan ya gagara ba ta amsa saboda irin tsabar ruɗewar da ya yi. Cikin murmushin da ke ƙara wa kamalallar fuskar ta fara'a ta nemi guri ta zauna. A cikin ku waye sirikin nawa? Faruk ne ya nuna Fadil da yatsa yana mai sosa kai. Shi ko Fadil ji yake yi tamkar ƙasa ta buɗe ya nutse a wurin. Tsabar jin nauyi duk da a wancan lokacin ya ba ta haƙuri. Kawai ganin shi suka yi durƙushe gabanta yana mai ƙara neman yafiyar kuskuren da ya kusa tafkawa. Har ga Allah ba ta so hakan ba. Kuma ba don hakan da ya yi ba to ta yi alƙawarin ba za ta faɗa wa kowa abin da ya faru ba. Amma sai ga shi yana batun bayyana kanshi. Mamaki ne ƙarara a fuskar sauran mutanen da ke falon. Kowa alamar tambaya fal a fuskar shi. Muryar Mom ce ta doki dodon kunnensu yayin da take furta, "Wannan abin ya riga ya wuce a gurina kuma na ɗauki faruwar hakan silar abubuwa da dama. Saboda ta nan ne na samu suruka da ta zamo alkhairi a cikin iyalina. Kuma ta hakan ne Allah ya haɗa ni da surukina." Nan ta ƙarashe maganar cikin murmushi. Fadil ne ya tayar da kai ya kalle ta sannan ya kuma noƙe kai, alamar tambaya ta hango fal a fuskar shi. Wannan yarinyar dai yanzu haka tana gidan nan matsayin matar yarona. Daram ya ji gaban shi ya buga saboda jin Zajila na gidan. Duk da ya daɗe da cire ta a ranshi saboda hango irin nisan da ta yi mai na tabbatar da ta yi aure. Ni fa ban gane ba, sai wata magana kuke yi a dunƙule, wacce mu ba mu fahimci ina kuka dosa ba. Dama kin san sirikin naki ko yaya? Dad ne ke yi wa Mom wannan tambayar. Hakan ne ya sa ta kwashe abin da ya faru tsakaninta da Fadil ta gaya musu. Inda jikin kowa ya sanyi musamman Sauda da ta sha jinin jikinta tana jiran ko ta kwana. Amma ita gaskiya tunda bai kai da marin mahaifiyarta ba tana son shi a hakan, don ta hango nadama ƙarara a fuskar shi. Amma dai za ta jira ta ji daga iyayenta. Kar ka damu kanka akan wannan abin saboda zan iya cewa wani wa'azi ne na daban ya sauka a kanmu duka. Don yarona bai wuce sati da marin wani dattijo ba, muka yi karo da kai. Ka ga ko naka mai sauƙi ne a kan nashi. Yanzu muna lokacin da 'ya'yan masu kuɗi ba su cika ɗaukar talaka mutum ba, wata kima ba. Ko kuma sun ɗauki cewa dukiyarsu za ta sa su taka mutum son ransu, kuma su taka banza. Suna ganin ba shi da wani tsayayye ko kuma a'a bai da kimar da za su dube shi da gashi tunda yana talaka. Shin shi ya yo kanshi a talaka ko kuma shi ya roƙi Allah ya bar shi haka? Ko kuma wani laifi ya yi wa Ubangiji shi ya sa ya bar shi haka? Ko ɗaya iko ne da kuma bambancewar Ubangiji tsakanin bayin shi. Ni dai ina mai shawartar ku da girmama mutum ko da ko ba ku san inda ya fito ba. Ta hakan ne ku iyayen za su yi daraja ko a bayan idonku. Kuma in dai ni na haifi Saudat na baka ita halak malak. Tana duban Dad ta furta haka. Sannan ta ɗora da cewa Dadin Al'amin Allah ya sa ban yi kauɗi ba. Tana maganar tana murmushi. Jikin kowa sai da ya mutu a falon saboda yadda Mom bata ɗauki lamuran duniya a bakin komai ba. Da wata ce tabbas da hakan za ta gilma katanga tsakanin Saudat da Fadil. Ba komai Momin Saudat, Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairinsa. Faɗar Dad kenan da shi ma yake magana cikin sanyin jiki. Haɗe da jin daɗin yadda Allah ya ba shi mata mai hankali da natsuwa. Lallai tabbas ya yarda da aka ce, in Allah ya baka mata ta gari to ka samu rabin addininka. Sai dai ka cika rabin tsakaninka da Ubangijinka. Kuma sai yanzu yake hango illolin gatan da ya nuna wa yaran shi, don ya san ba don ita ba da yanzu gidan shi ya rushe gaba ɗaya. Ku tashi ku koma sitting room ku ƙarasa zancen ku. Sirikina Fadil, a gaida gida. Nan dai suka fahimci Mom mace ce mai son raha. Da hakan suka koma sitting room suka ci gaba da hirarsu. Sai yabon Mom Fadil da Faruk ke yi, inda ita kuwa Saudat ke jin daɗin yabon da ake yi wa mahaifiyarta. Yana falo yana kallo Zajila ta shigo ta zauna saman ɗayan kujera. Sannan ta yi mai sannu da hutawa. Bai amsa ba kawai ya taso ya zo saman kujerar da take zaune ya zauna. Ba ni aron wayarki zan ɗan yi wani abu da ita. Jin ya matse ta har cinyoyinsu na gugar juna ya sa ta miƙa mai wayar.
A zatonta tashi zai yi, sai ga shi ya ƙara gyara zama. Xender ɗin wayarta ya buɗe ya kamo pics ɗinta da Saudat ta ɗauke ta kwana 2 da suka wuce. Saboda in ba ta manta ba ranar ta dame ta da zolayar cewa ta haɗu, shi ya sa ta matsa ta yi mata pics ɗin. Tsam ta zabura daga gurin ta koma ɗakinta, falo ta kwanta saman kujera. Sai mamaki take yadda yake shishshige mata kwanan nan, da kuma son kusancin shi da ita. Duk yadda take kauce mai sai ya sako ta a al'amuran shi, wanda ita ko ko kaɗan ba ta son hakan. Al'amin sosai yana ganin ci gaba a cikin kasuwancin shi. Abin kawai sai dai hamdala, don yanzu ne yake jin shi mutum ne kamar kowa, kuma yake sanin ya lamuran duniya ke tafiya. Haka kawai ya ji yana sha'awar siyo ma Zajila wani abu saboda kyautatawa tsakaninsu, musamman yanzu da yake ganin cewa da bazarta ce yake rawa. In ya tuna cewa tun aurensu kawo yanzu bai taɓa siyan wani abu ya ba ta ba, har kunya yake ji. Daidai da cefanen gidan bai san ya yake tafiya ba, ita ke yi ko Mom bai sani ba. Tabbas yanzu ya san cewa ba ƙaramin gata Mom ta yi mai ba. Ga shi duk abin da suke taƙama da shi sun rasa lokaci ɗaya. Amma ga shi a dalilin gatan da Mom ta yi mai na aura mai nagartattar mata, ba su shiga ƙunci sosai ba. Ba abin da yake so irin ya tsokane ta ta dinga faɗa tana cinno baki, wai ita a dole an taɓa ta. Yanayinta da yanayin maganar tana burge shi. A hakan ya wuce BLB Plaza ya mata siyayya, sannan ya hau hanyar gida. Da sallamar shi ya shiga cikin lokacin tana kicin tana girkin dare. Direct ya riske ta kicin ɗin. Nan ta yi mai sannu da zuwa sannan ta juya ta ci gaba da aikinta. "Ga wannan na siyo miki Zajila." Yanda ya furta sunan nata ne ya sa tsigar jikinta ta tashi. Ji take yi duk duniya ba wanda ya kai shi iya furta sunanta. Ta so ta share shi kuma zuciyarta ta kasa jure hakan. Wai me yasa kwanan nan kusancin da yake yi da ita yake janyo mata jin wasu abubuwa a tattare da ita? Ko fita ya yi yanzu har matsuwa take yi bai dawo ba. Tana so ta gansu guri ɗaya yana tsokanar ta. Hakan na mata daɗi duk da ba wata doguwar hira ke haɗa su ba. Hannunta ya kama ya damƙa mata ledar da ya shigo da ita. Daga hakan bai saurare ta ba ya yi part ɗin su Mom. A can ne Mom take ba shi labarin ashe mai neman Saudat ne suka yi karo ranar. Nan ta zube mai yanda suka yi da ya zo gidan. Jikin shi ne ya sanyi da hakan haɗe da al'ajabin wannan al'amari. Lallai tabbas Allah mai juya lamuran shi ne yanda ya so. Yana nan suna hira da Mom ta ƙare girkinta ta shigo part ɗin, riƙe da kula da ta sako ma Dad tuwon semovita da miyar agushi. Ta ji kifi. Ƙarasawa ciki kai mai 'yar albarka, cewar Mom kenan. Da hakan ta wuce ɗakin Dad saboda inda sabo yanzu kam ta saba, don har zama take yi su yi ta hira ita da shi. Bayan ta kai mai ne ta dawo falon lokacin Sauda ma ta fito. Nan suka baje ana ta hirar yadda auren Saudat zai kasance. Kiran Magrib ne ya tada kowa daga gurin, domin gabatar da farali. Part ɗinsu suka wuce inda ya yi alwala ya wuce masallaci. Ita ko ta faɗa nata ɗakin domin sauke farali. Bai shigo gidan ba sai da ya yi sallar isha'i. Sannan ya wuce ya yi wa Mom sai da safe ya koma part ɗinsu. Abinci ya tarar a dining table kamar kullum, amma bai ji motsinta ba. Hakan ya sa ya faɗa ɗakinta. Zaune take saman sallaya tana karatun Ƙur'ani cikin ƙira'arta mai sanyi da kuma daɗin saurare, inda take karanta Suratul Luqman. Saman katifa ya je ya kwanta yana sauraron ta har ta kai matsaya ta ajiye Ƙur'anin. Sannan ta yi addu'o'inta ta shafa inda shi ma Al'amin ya taya ta shafawa. Sallayar ta ninke ta ajiye ta haɗa Ƙur'aninta da littattafanta na azkar ta ajiye. Sannu da zuwa ta yi mai wanda bai ko samu damar amsawa ba. Sai fararen idanuwan shi da ya bi ta da su. Towel ta ɗauka ba tare da ta cire kayan jikinta ba ta faɗa toilet. Jimawa ta yi gurin wankan saboda ba ta so ta fito ta tarar da shi a ɗakin. Ɗaure da towel sanye da hijab ɗinta ta faɗo falon sai kuma ta ja ta yi turus. Sanadiyyar ganin inda ta bar shi bai tashi ba. Sai ma wayarta da ya janyo yana latse-latse. Basarwa ta yi ta wuce saman kujerarta da take ɗinki ta janyo jakar kayan kwalliyarta tana shafa mai. Tausayinta ya ji ya tsirga mai. Ba a kan komai ba sai don ganin kowacce mace mai ji da kanta in ta yi wanka, saman miro take zama ta yi kwalliya saɓanin ita da ta zauna saman kujerar keken ɗinki. Jin shi kawai ta yi ya riƙo jakar yana mayar da kayan cikin jaka, sannan ya riƙo hannunta ya ja ta sai ɗakin shi. Galala ta saki baki ta bi shi tamkar raƙumi da akala. Bai tsaya ba sai gaban miro ɗin shi. Ita ko ya janyo kujerar ya zaunar da ita. "Daga yau ga gurin kwalliyarki kuma ga ɗakinki." Daga hakan ya juya ya koma ɗakinta. Akwatunanta ya janyo ya yo ɗakin shi da su. Baki kawai ta saki tana kallon shi har ya gama kwaso kayanta kaf ya kawo ɗakin nashi. Har lokacin ba ta samu motsawa daga yanda ya ajiye ta ba. "Bara in miki kwalliyar in ba za ki iya ba." Kayan ya fitar na kwalliyarta ya jera saman miro ɗin. Kiciniyar cire hijab ɗinta ya riƙa yi, Hakan ya sa ta daddafa jikinta tana roƙon shi ya bari ta kimtsa da kanta. Ɗakin ta ya koma domin ya ba ta guri ta samu sakewa. Saman katifar ta ya kwanta yana kallon bidiyos na ɗaurin ɗankwali. Mamaki ne ya ishe ta na Al'amin, tamkar ba shi ne yake hantarar ta yana kira mata daƙiƙiya kuma jahila ba. Da mamakin shi fal a ranta ta kimtsa. Ta saka riga da siket ɗinta na atamfa sannan ta fito domin ta ci abinci. Motsin da ya ji a falon ne ya tabbatar mai da fitowarta. Hakan ya fito daga ɗakin ya ganta zaune falonsa ta saka filet ɗin abinci tsakiya tana ci. Hannu ya saka suka riƙa cin abincin tare. Sai satar kallonta yake yi yanda yake ganin take tsantsara kwalliya kamar wacce ta shiga makarantar make-up. Gano cewa neman magana yake so ya sa ta ƙyale shi har suka cinye abincin. Nashi da ke saman dining table ya ɗauko ya zuba suka soma ci. Da hakan ta tashi ta wanko hannunta sannan ta faɗa toilet ta yo brush. Ɗakin shi ɗin ta zauna saman kujera. Bayan ta ɗauko wayarta ta kunna data ta hau WhatsApp.
Da hakan ya riske ta tana chatting ɗin. Ya faɗa toilet ya yi wanka ɗaure da towel ya fito inda take satar kallon shi. Mutum ne dogo ba sosai ba mai faffaɗan ƙirji, sai dai ba za a ce mai mai ƙiba ba kuma ba za a ce mai siriri ba. Fari ne ba sosai ba, yana da hanci har baka, sajen fuskar shi ke ƙara fitar da kyawun shi. Haɗe da fararen idanuwan shi tamkar madara. Sumar kan shi baƙa ce wuluk ta kwanta kamar ta Fulani. Ya fi yanayi da Larabawan Sudan. Firgigit ta dawo hayyacinta sanadiyyar ruwan kanshi da ya sharto mata a fuska. Cikin jin nauyi ta noƙe fuskarta tana latsar wayarta. Ko in zo ki taya ni shafa mai ne, na ga hankalinki ya tafi a kallona. Kin ga sankacecen saurayi, yana maganar ne cikin zolaya da kashe mata ido ɗaya. Still kasa tayar da kanta ta yi sanadiyyar kama ta da ya yi tana mai kallon ƙurilla. Turare kawai ya fesa ya saka jallabiyar shi mai ruwan anta, ya hau gado ya kwanta. Ita ko ta jona wayarta a caji ta kwanta saman three-seater. Wannan ne kuma baki isa ba. Saboda haka ki taso ki dawo saman gadonki ki kwanta. Ba wani abu na ce zan miki ba. Ji rainin hankali, to me ta ce zai mata? Ina ga in na ƙyale wannan mutumin rainin zai yi yawa. Cikin zuciyarta take waɗannan maganganun. Gabanta kawai ta gan shi yana batun sunkutarta. Da hannu ta yi mai alama sannan ta kalle shi sama da ƙasa. Ina ga ka hutar da kanka da shiga mu'amalar kucaka kuma jahila, saboda gudun kar taɓonta ya shafe ka. Daga hakan ta juya ta ba shi baya ta yi kwanciyarta. Tamkar gunki haka ya daskare a wurin. Lallai tabbas magana zarar bunu ce, kuma yana da tabbacin wata rana za ta maida mai amsa. Wannan ba damuwar shi bace ba in dai za ta haƙura ta yafe mai laifin shi a gare ta. Hakan dai ya ja jiki ya je ya kwanta. Yau ne aka ɗaura auren Saudat Kabir Aminu da Fadil Ibrahim Maidala, inda aka yi wa Saudat abubuwa cikin tsaka-tsaki na masu rufin asiri. Sai dai fatar ɗorewar zaman lafiya. Sai ranar da aka kai ta ne Zajila ta san Fadil ne da ya ce yana son ta. Tuna abin da ya faru tsakanin shi da Mom ne ya sa jikinta ya ƙara sanyi da lamuran duniya, haɗe da ikon Ubangiji. Yau ne mummunan labari ya riske su cewa Allah ya yi wa Alhaji Ibrahim rasuwa a kan hanyar shi ta zuwa Abuja daga Sokoto. Ya yi hatsarin, inda suka jajanta abin haɗe da yi mai murnar sauke nauyin marayun Allah da ke saman kanshi. Addu'a suka yi mai inda Mom ta so ko Al'amin ne ya je, sai dai a labarin shi bai gaya musu takamaiman adires ɗin gidansu ba. Allah ya gama rai da gafara, amin. Ɓangaren Baban Zajila yana ganin buɗi a kasuwancin shi, saboda yanzu shi ne shugaban masu kayan gwari, don ya daina kasawa a tebur sai buhu-buhu da yake ɗaukowa ana siya a gare shi. Amincinsu sai ƙara ƙarfi yake tsakanin shi da Malam Inuwa, sun zamo tamkar 'yan uwa na jini. Cikin Salmat yanzu ya kai wata 7, yanzu laulayi ya rage sai ɗan banzar kwaɗayi da ke taso mata, inda Imran ke tarairaya da ita tamkar ƙwai. Yusra na maƙale da nata cikin ɗan wata 2, wanda ba kowa ya san da zaman cikin ba saboda ba wahala yake ba ta ba. Al'amin ne zaune ƙasa dirshan inda Zajila ke zaune saman kujera tana fuskantar shi, sai wani cin magani take yi. Ta yi wanka ta ci ado tamkar wacce za ta je bikin aure. Sai cingam take tauna yana ba da ƙas-ƙas. Ba zan iya jure wannan garawar da kike min ba Zajila. Na san ni mai laifi ne a gare ki, amma na yi ta ba ki haƙuri kin ƙi ki haƙura. Tun farko wallahi ban san me ya so ba. Ban taɓa tsayawa na yi magana da mace ta minti 3 ba. A wancan lokacin na saka ma raina tsanar mace ne ba a kan komai ba, sai don ganin yadda suke taka rawa a taɓarɓarewar rayuwar ɗa namiji cikin shu'umancinsu. Ba zan manta ba muna farkon shiga yunibasiti mu huɗu muke tare, Sadis, Imran, Salim sai ni Al'amin. Duk wanda ya san mu tare yake ganin mu. Ba ma shiga sabgar kowa, karatunmu kawai muka saka ma gaba. A kwana a tashi Salim ya haɗu da wata yarinya da ake ce ma Hafsat, inda soyayya ta shiga tsakaninsu.
Ganin rayuwar shi ta fara sauyawa muka nemi raba shi da ita saboda ya kula da karatun shi, ga shi maraya, amma abin ya gagara. Saboda 'yar mai kuɗi ce yarinyar kuma gwargwado tana sakar mai kuɗi.
To masu saurare, bari mu.